Mataki na inganta harkokin ilimi a jihar Adamawa, hukumar da ke kula da makarantun gaba da firamare ta rarraba kayayyakin karatu wa dukkanin makarantun gaba da firamare da ke faɗin jihar ta Adamawa. Taron rarraba kayayyakin ya gudana ne a Kwalejin Janar Murtala Muhammad da ke nan Yola. Da yake jawabi a yayin mika kayayyakin, muƙaddashin sakataren hukumar da ke kula da makarantun gaba da firamare a jihar Adamawa, Mr. Birsan Penuel, ya ce sun kasance a nan ne domin rarraba kayayyakin karatu wa makarantu wanda gwamnatin jihar ta Adamawa ta bayar, wanda hakan zai taimaka wajen bunƙasa ilimi a faɗin jihar baki ɗaya.
We are gathered here in order to share the school materials to our various schools in Adamawa State.
Mr. Penuel ya kuma gode wa Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri bisa namijin ƙoƙari da yake yi wajen bunƙasa harkokin ilimi da ma ci gaban ilimin a jihar ta Adamawa.
I first of all appreciate the effort of His Excellency, the Executive Governor of Adamawa State, because he has it in mind that education will not be left behind. And in fact, he looked at it as a reason for supplying all these teaching materials to our students so that our teachers can have it to teach our students effectively. And we appreciate his effort for that. In fact, these materials, as we are saying it, this is not the, as I said, this is not the second, this is not the first time, this is the second time of sharing these teaching materials. Some schools that have not gotten it, we believe that all of them, they have gotten it now.
Ja hankalin shugabannin makarantun gaba da firamare da su tabbatar sun yi amfani da kayayyakin da aka ba su ta hanyar da ta dace domin ganin ba a samu matsala ba a ɓangaren ba da ilimi ga ɗalibai da ke faɗin jihar, inda ma ya kirayi iyaye da su ma su ba da tasu gudumawar wajen bunƙasa ilimi da ta baiwa gwamnati haɗin kai da goyon baya. Da yake karɓan kayayyakin a madadin shugabannin makarantun gaba da firamare kuma shugaban Kwalejin Janar Murtala Muhammad da ke nan Yola, Malam Muhammad Alhaji Musa, ya bayyana godiyarsa da farin cikinsa dangane da wannan kayayyaki da aka ba su, tare da tabbatar da cewa za su yi amfani da shi yadda ya kamata domin kaucewa samun matsaloli.
I feel happy. I feel elated because these are material that we need that will support us in carrying out teaching and learning in our schools. So I feel happy.
Malam Muhammad shi ma godiya ya yi wa Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri dangane da wannan taimako da ya yi wa makarantun gaba da firamare, tare da kiran iyaye da ma malamai da su kasance masu haɗa kansu tare da mutunta juna domin ganin an samu nasarar bunƙasa ilimi yadda ya kamata.
We thank him very much. We cannot thank him enough. We appreciate him for all that he's been doing to education. If you are a follower of activities, I think you should know that education is second in the 2025 budget as presented to the House by His Excellency. And even from the program, he has education as his priority number one, priority number two, priority number three. So we thank him very much for all that he has been doing to education. By the grace of God, we are going to retaliate. We are going to also make sure that we do the needful and we appreciate him so that there will be money, service for money, and there is going to be value.
Da aka rarraba dai sun haɗa da alli da ma sauran kayayyakin karatu. Alhassan Haladu, labaran Annur.